Assalamu alaikum. Labaranmu na yau ya tashi ne kan sabuwar ƙungiya da ake kira 1313, wanda Rarara yake mulkan wannan tafiya da shi da sauran mawaƙa da kuma taurari a ƙarƙashin lemar Hausa Film da ke Najeriya. Inda suka fito suka fara fitar da ƙudurinsu, suna gaya wa duniya manufansu. Daga cikin manufan nasu, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun fara aiwatar da ƙudurinsu wajen zagawa gidan marayu da marasa ƙarfi, suna tallafa musu kuma suna ba su kyaututtuka. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai aka samu waɗansu waɗanda suke ƙalubalantar wannan tafiya, kamar irin su Mubarak Unique Pikin da kuma saura waɗanda suka yi maganganu a fejinsu na cewa suna yaƙan tafiyan nan ta 1313. Cewa 1313 ƙungiya ce wanda ta fito domin taimakawa kanta da kuma aljihunta. Inda suke cewa lallai in dai ƙungiya ne don taimako, ya kamata tun da sun fito su fito domin su taimaka wa talakan Najeriya. Sai yanzu da aka buga gangan siyasa, wanda yin hakan ke da wuya a bakin wato Mubarak Unique Pikin, ya nemi tallafawa da kuma gudumawan dukkan wani wanda yake yakan wannan tafiya da ya ba da numban sa a je a buɗe WhatsApp group, wanda yin haka ke da wuya. Hakan ya wakana, an buɗe WhatsApp group ɗin, an je an fara tattaunawa inda za a yaƙi wato 1313. Daga nan ba tare da an yi ƙasa a gwiwa ba, sai ga wata tattaunawar sirri tsakanin Mubarak Unique Pikin da Daddy Lola, inda wannan tattaunawar na sirrin aka fitar da voice ɗin aka saka a fejin Daddy Lola, inda aka ji Mubarak Unique Pikin yake cewa lallai wannan tafiya na 1313 yana yakanta ne ba don komai ba, domin a neme sa koko ya samu wa'insu abubuwan ta wato alwajudu, wato kayan 'ya'yan banki, inda yake neman haɗin kan Daddy Lola cewa lallai ya zo ya bashi haɗin kai domin su yaƙi wannan tafiya, ko da su ma za su samu abin taimakawa kansu. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba, Mubarak a cikin ƙungiyarsa na WhatsApp da ya buɗe, wani da ya ji wannan voice ɗin da kuma sauran mutane da suke yaƙan tafiyar da suka ji wannan voice na ganawar sirri tsakanin Mubarak Unique Pikin da Daddy Lola, daga nan suka ce sun bar tafiya na Mubarak Unique Pikin. Amma Mubarak Unique Pikin yana nan, yana nan tsaye kan wato ƙudurinsa. Duk da ma wancan sirrin ta fita, bai daina ba, kuma ya ce ƙofa buɗe yake, duk wanda yake shirin yakan wannan tafiya ya biyo sa. A yayin da King Musti da ke ƙasar Saudiya, sarkin yaƙin Baba Atiku, yake barbaran Mubarak Unique Pikin, inda Mubarak Unique Pikin yake cewa shi yanzu bai da ɗan takara kuma bai tafiyar kowa. Inda kuma aka gana da mutanen 1313, suka ce lalle ita 1313 har yanzu bata fitar da ɗan takara ba, kuma tafiya ce wanda za su yi domin taimakawa kansu da talakawan Najeriya. Inda wani ya zo a fejinsa yake cewa bai kamata a yaƙi 1313 tun daga yanzu ba, a bari sai sun fitar da ɗan takara, idan bai cancanta ba sai a fito a yaƙe su. Amma bai ya sa za a fara yaƙansu tun da ba a san manufansu ba? Aiki na kirki sun fara, saboda haka ya kamata ne a musu fatan alkhairi.
Pastor da kuke gani, Pastor Emmanuel, ya je karɓan musulunci ne a gurin Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, ko dai a'a damfara ya je yi? To, ita ce abin da za mu tattauna yanzu da Malam Nasir. Ka ku manta, kwanakin baya shi wannan pastor ya zo a wurinmu nan, wurin Sheikh Malam Nasir, Sheikh Ado Musa, ya zo ya karɓi musulunci. To, Allah ya sa kun ga abun da ake yi da yake da amfani yau, kaga ya dawo mana da amfani. Me nake nufi cewa da abin da ake yi da amfani, yau ya dawo mana da amfani? Wannan lokaci da wannan pastor ya zo, inda mun ce za mu yi mai program ta ƙasa a musuluncar da shi ta ƙasa, mun san ko mai mutum za ka yi, za ka yi saboda Allah ne, da yau ba mu da bakin magana. To, amma da Allah ya sa muka iya muka yi masa video, muka auna da bidiyon da hoton nan da wannan pastor ke use, kaga wani bambanci. Ya zo a wurin Maulana Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, ya karɓi musulunci. Amma kan ya zo wurin Maulana Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, akwai history, akwai story ƙarƙashin wannan magana. Amma kan haka, jama'a, kun gansa, ku auna wannan video, wannan hoton da kuke gani ba nasa ba ne, hoton wani pastor ne, amma shi da kansa pastor ne. Damfara ne ko musulunci ne? Kun ga a nan yanzu za ku ga huskansa, ku ga bidiyon da kansa, za ku ga huskansa, ku ga bidiyon da kansa. Nan ya zo wurin Malam Nasir, za mu sake muku kaɗan a ciki da ya zo ya karɓi musulunci akan wannan shafi wurin Sheikh Malam Nasir, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Domin a yi hankali, wasu suna zuwa karɓar musulunci ne, a'a, domin irin wasu tallafin da za ba su, amma akwai wanda su zuwa tsakani da Allah da Annabi da muka musulantar da su da yawa kan wannan shafi.
Amma ku duba wannan video da Malam Nasir ya bashi musulunci.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraro ma kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasul Aminin. To jama'a, muna tare da pastor, ina zuwa, bari kashe.
To jama'a, kun ga kaɗan a ciki hotonsa kenan, bidiyon da kuka gani shine shi da kansa kenan. Yana zuwa damfara ne. Akwai audio da za mu sake muku a nan. Ya kira, akwai lokacin da Malam Junaidu ya kira, she muna investigate wannan ababa nema wannan pastor ya yi mini. Ya kira Malam Junaidu kamin ya zo wurinmu, ashe ya taba kiran Malam Junaidu. Ya je wurin Malam Junaidu, ya call shayi, ya ce, shai Malam Junaidu ya ga irin wa'azi, irin preaching ɗin da Malam Junaidu yake yi, ya ba shi sha'awa, amma shi pastor ne da yake da jama'a da yawa, da yau yake son ya sake wannan Shak Dahiru Usman Bauchi, in ji shi. She Shak Junaidu ya kira Shak Alhaji Ibrahim. Da aka kira Alhaji Ibrahim, shi Alhaji Ibrahim ya ce a bashi namban shi. Da aka bashi namban shi, she ya ce ma Alhaji Ibrahim irin abin da ya yi mini daidai daidai haka ya ma Alhaji Ibrahim. She ya ce ma Alhaji Ibrahim wai an ba shi coci gaba ɗaya, yana da mutane followers over 2000 a cikin cocin kawai gaba ɗaya, banda na waje. Haka ne ma ya gaya mini. Cewa gashi nan da iyalinsa su takwas. Amma yanzu gidan da aka bashi da mota ma, in ya ce ya musulunta a yau, za a ƙwace gidan da mota. Sha Alhaji Ibrahim ya ce masa duk ba damuwa, za a iya samun masa gida inda ya musulunta, ko gida ma za a iya saya masa inda ya musulunta, ya gane gaskiya ne. Aka ce masa ya zo Bauchi ko kuma a bashi musuluncin a waya, shi ya ce wai yana son ya zo. Sha Alhaji Ibrahim ya ce to shikenan, za a sai masa tikiti na jirgin sama, a kawo shi Bauchi wurin Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya musuluntar da shi. Shi wannan pastor ya ji daɗi, ya ce su takwas ne, gami da shi takwas, da iyalinsa, matansa da 'ya'yansa. Shi Alhaji Ibrahim ya ce to ya tura da kuɗi, ya aika da kuɗi a wurin wani a Lagos. An tambaye shi a ina yake, ya ce a Lagos. Aka ce to an tura da kuɗin jirgi, a sai masa jirgi sama a dawo da shi, a kawo shi. She wannan pastor ya ce wai a'a, jirgin sama ya yi tsada ƙwarai, amma baya son musulmai a yi bashi haka, amma yana son aiko masa da kuɗi ya shiga mota ya zo. Shi Alhaji Ibrahim ya ce mota fa za ku wahala. She ya ce Alhaji Ibrahim wai ba damuwa, ya gwammace ga haka. Shi Alhaji Ibrahim ya ce to shikenan, ku je station, akwai motan da in kuka je za mu gaya musu mun ba su kuɗi. Maulana Sheikh Dahiru Bauchi da kun kira sunansa ku za ba ku special place ne a kawo ku. Wannan pastor wai sam shi dai ga wayan namban account ɗinsa a saka masa wannan kuɗi, shi ya sai ticket. Sha Alhaji Ibrahim ya ce masa a'a sam, kai dai ka zo, kowane alhairai ne za a yi maka inda ka karɓi musulunci. Wannan pastor inda ya ga cewa lalle ba za a ba su ba, ba su wannan kuɗi, she ya ƙyale Alhaji Ibrahim. She kuma ya zo wurin Malam Junaidu, wai wayansa bai da kyau. She sa da ya zo wurinmu, a da ya wurin Malam Junaidu, she zo wurinmu. In kun tuna muka zo muka rubuta cewa wannan pastor Emmanuel zai karɓi musulunci da Maulana Sheikh Man Nasir Sheikh Ado Musa. Da ya zo she lokacin Sheikh Man Nasir ya fito Saudiya, muna magana da Sheikh Man Nasir, wannan pastor ya kira ni. She to Sheikh Man Nasir, aiki ya kai gare ku, tunda kana kan waya muna magana da kai, to zo ka karɓi wannan zo ka musuluntar da wannan bawa.